Assalamu alaikum Opay user, masu amfani da wallet na Opay. To yau na zo muku da wani abu mai mahimmanci. In dai ka san kana using da wallet na Opay a wayarka, ko kuma in ka san mutane da yawa suna tambayar ka abubuwa akan Opay, to ya kamata ka tsaya ka saurari bidiyon nan tun daga farko har ƙarshe. Dan na tsaya na yi research sosai akan Opay. Ba ma iya wannan ba, in dai kuna tare da ni, abubuwa da yawa akan Opay wallet ɗin nan insha Allah zan ringa kawo muku. To mutane da yawa suna tambaya na, "Fancy, in an turo min kuɗi ta Opay, ta yaya zan ringa receiving alert ta ƙaramar waya ta cikin layi na da na buɗe Opay?" To insha Allah ga yadda zaka kunna layin ka ya ringa receiving alert na Opay ba tare da sai ka buɗe data ka shiga ka duba waye turo ma kuɗi ba. Za ku ga sun ma message ta ƙaramin layin ka da ka kunna. To bari ku gani yanzu zamu, idan ka buɗe data ka shiga Opay, za ka ga inda aka rubuta "Me" daga ƙasa. Kun gani inda zan taɓa? Idan ka shiga zai kawo ka nan. To daga sama gashi nan an yi alamar setting, shi ma za ka shige shi. To in ka shigo nan, ku tsaya ku gani. To daga ƙasa kusa da about za ku ga an SMS alert subscription. To kun gani? To gashi nan, in muka shigo nan za ku ga transfer ma kala huɗu ce. Na sama shine credit alert, duk wanda ya turo ma kuɗi ta Opay ɗinka zaka gani. Shi kuma na ƙasan nan card transaction alert, wanda za a tura ko za a cire da ATM ɗinka da katinka na Opay kenan. Wannan shi kuma na ƙasa transfer and withdraw alert, idan ka tura kuɗi za su yi ma alert kenan. Other kuma alert, idan ka sai kati ko ka sai data. To sai mu tafi mi submit. In mun yi submit za su ce mi confirm, za mu je mi confirm, sai mun sa pin ɗinmu da muke transfer, sai mu sa pin ɗinmu da muke transfer a nan. To kuna gani, kai ma naka zaka sa, ni nawa 9091 zan sa, gashi nan 9091. Kai ma naka zaka sa, ba nawa zaka sa ba. In ka sa nawa za su ce ma ba daidai bane. To kun gani mun yi submitting. Yanzu bari ku ga mi transfer. To mun gama da wannan, bari mu fita ku gani, bari mu sa mata kuɗi, bari mu shiga cikin Opay ɗin wannan wayar ita kuma sai mu je mi transfer ku gani zai yi alert ɗin ko ba zai yi alert ɗin ba. To bata buɗe da Face ID, bari mu sa password ɗin mu 00. To mu nemo Opay ɗin mu. To kun ga Opay ɗin mu a can sama, bari mu shiga. Muna zuwa sai mu cancel ɗin wannan. Mun yi cancel ɗin, sai mu tafi transfer direct. To da mun je transfer, mun je to Opay, transfer to Opay ba. To mun je gashi nan Muslim Muhammad, Muslim Awal Muhammad. To bari mu tura mai, shine waccan wayar. To ya fara searching, bari in ya gama searching sai mu tura mai kuɗi ku ga yaya zai shiga. To ya gama searching ɗin, bari mu sa wanke mu gani, bari mu sa 1000. To gashi nan 1 ɗin mu 100 ɗin mu guda uku. Next, sai mu tafi next. Mun tafi next, bari ya gama loading. Daga ya gama sai mu tafi confirm. To tura za mu yi, sai mu tafi, sai ka duba abin da kake so kai transfer, shi za ka yi transfer. Eh, to gashi nan, sai in sa pin ɗin transfer ɗina. Kun gani yana processing. To bari ya gama loading. In ya gama loading, saboda an kira ne, yanzu za ku ga notification a wannan wayar da muka saita muka yi abu. Kun gani yayi, yanzu yana yin successful. Yanzu za ku ga shi kuma alert ya shigo mana. Kun ga Opay alert gashi nan ya shigo, kuɗin sun shiga. Kun ga anan yayi mana successful, nan kuma ga kun dai gani yayi successful gashi nan. To bari ku gani sosai. Wannan shine transfer alert ɗinmu na wayar da muka saita wannan alert da ya shigo, ko ban buɗe application na Opay ɗinmu ba zai shigo mana ta message. Kun gani alert ɗin.
To masha Allah, yanzu na tabbatar da kowa ya gani, kuma kowa na san a yanzu an ce yi wa wani zai yi insha Allah. Masha Allah, in dai kuna tare da ni a cikin account ɗina na NA Fancy Apple Solution, to insha Allah zan ringa kawo muku wasu abubuwan da maybe sun shige mun duhu, ni ma ban sani bai da na je na research, ko kuma wani ya tambaye ni abin ya shige mai duhu. To insha Allah zan ringa yi muku research sosai. Wannan abu na Opay yana ba wa mutane issue sosai. To Fancy dai ba agent bane na Opay, kawai dai ya ga ya kamata ne wa mutane bayani akan abin da ya shige musu duhu ko ya shige mun duhu.
Kuma na yi research, na yi solving ɗin problem ɗin, to ya kamata in wa mutane bidiyo in musu bayani akan issue ɗin. To na gode sosai. In dai ka ƙaru da bidiyon nan nawa, ka ji daɗin sa, kai mun following, kai mun likes, sannan kai mun comment. Ina yi wa kowa da kowa barka da shan ruwa.